To masu bibiyar mu a shafin Facebook, barkamu da haɗuwa da ku a wannan lokaci. Sunana Zaharaddin Umar Dutsen Kura, kuma ina gani wanda kuke gani yanzu baya buƙatar gabatarwa, gwamnan jihar Zamfara, Alhaji Bello Muhammad Matawallen Maradun. Your Excellency, muna maka barka da shigowa dandalin namu na sada zumunta.
Barka da shan ruwa, barka da lokaci, Allah shi karɓa mu.
Amin ya Allah. To tun ɗazu jama'a suna ta dakon ka kamar da muka yi ma mutane albishir cewa za mu tattauna da kai ƙarfe 10:30, to muna fatan jama'a za su yi mana aikin gafara. Kai tsaye idan za mu fara tattauna, Your Excellency, kamar kowa yana yin sahur, kai da me da wani irin abinci ka fi so ka yi sahur?
Tuwo da miyar kuka. Tuwo da miyar kuka.
Ɗumame ko kuwa sabon tuwo?
Tuwon dawa da miyar kuka, sabo ko da ba mai duka, alhamdulillah.
To haka, to za mu tattauna ne farko akan batu na coronavirus, wacce a yanzu haka ta addabi duniya gaba ɗaya, ana ta ƙoƙarin gano bakin zarenta. Wanne hali coronavirus take ciki misali a jihar Zamfara?
To mu a Zamfara, kamar yadda ni sha bayani, alhamdulillah kahin ta zo ko da muka samu labarin mun ɗauki matakai ƙwarara domin cewa ba za ta yaɗu sosai ba. Alhamdulillah, a lokacin da ta fara samuwa haka mutane suka fara samu, ana testing, ana kuma kaiwa isolation centers, ana treating nasu. Mun kai har mutum kusan 80, I think, da biyu ko da huɗu, amma dai alhamdulillah yau ma mutum 11 an sallame su a asibitin mu ta ƙwararru ta jihar Zamfara. Saboda haka yanzu ina ganin mutum kawai 14 suka rage muna a asibiti. Kusan duk waɗanda ake gani ga list ɗin da NCDC ke sakawa, suna sakawa ne jimilla, ba wai suna cire, don ya kamata ita NCDC ita kanta idan mutane sun warke su bai kamata suna haɗa dukkan lissafin suna sakawa ba.
Yawa in ce domin NCDC ɗin nan na jiya suna nuna cewa kuna da mutane 84 masu coronavirus.
Ya kamata idan Gaskiya ba ne, mutum 14 yanzu. Yau ɗin nan ma muna da result sun sako mana shi wanda mun ka aika na second test nasu, sun zama negative mutum 11. Saboda haka yanzu alkalumman Zamfara kamar mutum 15 ne ko sa shida a
To kamar waɗanne irin mataki kuka ɗauka cewa kuna da mutane guda 84 masu coronavirus a rubuce, amma yanzu an samu ƙasa da mutane 20? To dukansu sun warke kenan wurin mutane guda 60 da wani abu haka ko koya?
Duka sun warke, ba mu da su, sun warke, don sai mun tura first, sai mun tura na farko a je a yi gwaji a tabbatar da inda su ne, a dawo mu ci gaba da kula da su, sannan kuma a ƙara turawa na biyu a tabbatar da ba su da shi, mu ƙara turawa so, sannan sai mu sallame su. Saboda haka ba mu ke gwajin ba, NCDC ita ke kuma ita ke sakowa. Illa matsalar take samu, ya kamata alkalumanta idan an tura, misali idan Zamfara na da 80, so mutum 60 an sallame su, ya kamata alkalumanta su rinka nuna haka nan cewa Zamfara da akwai mutum 80 amma yanzu an sallame mutum 60. Haka ya kamata NCDC ta yi.
To masha Allah, Allah ya ƙara kawo mana sauƙinta a sassa daban-daban na Najeriya da ma sassa daban-daban na duniya gaba ɗaya.
To amin.
To akwai matakai da ake ɗauka na daƙile wannan yaɗuwar cutar, wato wannan cuta. A Zamfara batun kulle masallatai da kulle makarantu da irin waɗannan dokar kulle ɗin, waɗanne irin matakai kuka ɗauka?
To mu kamar yadda ka sani kowa da nashi ra'ayi. A Zamfara, kamar da ka sani, Zamfara kusan 99.9% musulmai ne. Saboda haka kuma komi kurin gwamna dai al'ummar shi. Haka tunda mu alhamdulillahi muna shawo kan matsalar wannan cuta ta coronavirus, kuma mun shirya muna da kayayyaki kamar da na faɗa, kusan mu kawai ke da PCR machine, muna da guda shidda gold type nashi. Don haka muna da kuma testing kit. Yanzu haka jiya na launching na testing cubicle wanda flying doctors kenan, guda bakwai kawai a cikin nan garin Gusau. Muna da guda bakwai, kuma za mu sa su duka zone zone na wannan jiha don ku ɗaya mu tabbatar da kula da rashin ƙara yaɗuwar wannan cuta. Saboda tunda mu mun san yadda muke containing ɗin wannan cuta, alhamdulillahi, so babu dalilin zai sa mu tauye al'ummar mu, babu dalilin zai sa mu hana su irin wannan walwala. A gwamnatin tarayya ta sa doka tsakanin ƙarfe 8 zuwa 6 na safe. Wannan kaga ba gwamnatocin jiha suka sa shi ba, wannan dole mu bi wannan. Amma dai duk wata doka da nisa to na sassafta ta domin mutane su samu sauƙi har dai wannan wata na.
Wato gwamna, kamar da kenan muke gani kuka fitar da sanarwa cewa za a yi sallar idi kuma za a ci gaba da sauran bukukuwa dai abubuwa, za a yi shagulgulan sallah da yadda ya kamata kenan a jihar Zamfara.
A ba magana a yi taro na shagulgulan sallah, amma dai idi za a yi idi, kuma ko shi idi din mun sa a yi shi duka a masallataya na juma'a don a rage cunkoso, ko mun ba da cewa to dole a kula da wannan distance protocol din, wanda takaicewa misali akwai mutum biyu tsakani, wanda kuma insha Allah gwamnati za ta yi tsaye ta ga ta iyaka ƙoƙarin ta an bi wannan ka'ida din, amma kowa mun ba shi dama ya je masallaci ya idi masallacin juma'a.
Amma gwamna, baka ganin kamar hukumomi na kiwon lafiya kamar ita hukumar NCDC da kuma hukumar lafiya ta duniya WHO waɗanda suke cewa wannan cutar ba abun wasa ba ce ba, a yi nesa nesa, baka ganin kamar za a ganin ka ɗan yi sakaci haka an bar abin nan haka?
Ai ba magana sakaci ba ne ko a yi nesa nesa. Ai kaga kamar da na faɗa ma, ko da aka samu wannan cutar ta shigo a Zamfara, hukumar lahiya ta duniya ba ta ba gwamnatin jihar Zamfara ko sisin kwabo ba. Kuma Allah ya taimake mu muka shawo kan wannan matsalar kuma mutane suka warke. Don haka ba za ta faɗa mana abin da ya dace ba. Mu za mu bi abin da ya dace domin mu kare al'ummar mu, mu kare lafiyarsu. Saboda haka hukumar lafiya ta duniya ai ba ita muka wa aiki ba, al'ummar muke wa aiki. Kuma bata ba mu tallafi ko da na sirinji ba, balle ta ce ta zo.
To gwamna, wani zai ce watakila ko kuma kuna da ɗan bahami ne a jihar Zamfara na warkar da corona cikin gida wanda makwabtanka ba su sani ba. Gwamna, na ce ko kuna da wani bahami ne na cikin gida na maganin gargajiya na corona da kuke badawa, tunda ita hukumar lafiya ta duniya ta ce babu maganin ta yanzu?
Ba dai su warke ba, kuma hukumar duniya ba ta ba mu taimako ba. Sun dai warke alhamdulillah, kuma suna gidajen su.
Kamar jihohi da suke makwabtaka da kai waɗanda har yanzu wannan cuta take nema ta zama musu alaƙa, nasarar da kake samu a corona?
Eh to ai a buɗe yake, a buɗe yake, suna turawa, kowa na gani, gashi muna da mutum kaza. Yau Zamfara an turo mutum 11 negative cikin waɗanda aka kwance asibiti sun zama negative. Saboda haka ba abun koyo ba ne, buɗe yake. Saboda haka kula da ce idan muka tashi, kuma gaskiyar magana mun tattauna yau tsakanin mu gwamnoni, kowa na yanka ƙoƙarin shi. Saboda haka kowa zai bi irin hikimar da Allah ya bashi domin ya ga cewa ya kare rayuwar al'ummar shi. Don haka mu muna iyakar ƙoƙarin mu, ma'aikata muna iyakar ƙoƙari domin mu ga cewa al'ummar mu dai sun samu sauƙi, sannan kuma sun samu lafiya, domin cutar kar ta zama biyu. Ga cutar corona, ga ta yunwa, ga ta wahala, ga ta kuma matsa ma al'umma. Saboda haka dole mu yi wayin mu ga menene za mu yi wanda al'ummar mu za su ga cewa sun samu sassabci, saboda kan matsuwar ta yi musu yawa sosai.
Amma kamar a tsakanin abokanka gwamnoni zuwa yanzu wannan matsayi da ka ɗauka, babu wani wanda ya ce jihar Zamfara kuna ɗan kawo mana cikas, mu muna ƙoƙarin mu sa doka, ko kuma kuna wani abu daban? Kuma dama gwamnatin tarayya ta ce a baya bayan nan, ta ce jihohi suna ba ta matsala haka, ba sa ba ta haɗin kai. Kamar wannan yana daga cikin abin da gwamnatin tarayya take magana?
Wanda a haɗin kai kayan aiki, mu muna da kayan aiki, kuma babu wanda ya kawo muna batun kayan aiki, mun so su, muna da su, kuma muna kula da al'ummar, kuma al'ummar mu alhamdulillah suna jin maganar mu saboda sun san da ba za mu yi abin da zai cutar da su ba. Sannan kuma al'ummar mu suna bin ka'idojin da ya kamata su bi. So tunda ko suna bin ka'idojin da ya kamata su bi, kuma cutar ga ta yi ƙasa, an kai gaba a samun ta saboda al'umma suna kwatantawa, suna kiyaye waɗannan ka'idoji. To ka gani babu dalilin da zai sa ni ko in tawaye su, tunda in ni samu su doka suna bi, kuma da sun ka bi dokar nan alhamdulillahi mun samu sauƙin babu wata ƙaruwa ta wannan cutar. Tunda in kan lissafa alƙaluma Babu da wani. Yanzu haka shekaran jiya NCDC ta bankaɗo mana mutum 10 wai suna da a positive, wanda kuma ƙarya ce, babu su. Kaga kawai in sun gaba baka da su, suna su yi maka ojoro, su yi maka ƙari wanda ba shi buƙata ba.
Wato gwamna, sai ka kawo maganar da ake cewa wasu suna cewa kamar ana alƙaliman nan da ake yi, ana gwamnoni suna fitar da alƙaliman nan don su nemi kuɗi da sauransu, kuma ga kai ma kana cewa NCDC ɗin nan tana kawo muku alƙalma wanda ba na daidai ba.
To ni ba ni ƙari, ni son nake alƙalumman su ragu, ba ƙari nake son su yi ba. Shi yasa ma nake ta ƙoƙari sun ragu, kaga daga cikin 80 da wani abu kaga sun koma sha wani abu. To kaga ni ƙoƙari na su rage, saboda ni na san wahalar da ni babu wanda ya ban ko sisin kwabo batun sauwa, balle ma in ce kuma wani in nemi wani abu ga wani. Sannan in don in samu wani abu ko jiha ta ta samu wani abu kan cuta da al'umma ta su samu cuta, kada Allah ya sa mu samu wannan abu. Bukatun mu al'umman mu su kasance cikin koshin lafiya, al'umman mu su kasance cikin walwala, ba wai mu tattarko mu ɗauko abin da ba shi ba ne mu lafta mu mutan da mu. Mu ba za mu
Your Excellency, idan za ka nemi taimako wurin gwamnatin tarayya, nawa za ka ci ta baka dangane da coronavirus ɗin nan?
Wallahi ni ba zan nema ba, in dai ta ga ya dace ta bani ta bani, in kuma ta ga ba a dace ba, alhamdulillah dan abin da muke samu, alhamdulillah ina iyaka ƙoƙari na, kuma ban kasa ba, kuma ban ce na kasa ba, kuma ban nemi wata gudunmawa ga kowa ba.
To ina ga sai mu matsa gaba. Maganar coronavirus ɗin a baya-bayan nan sai ta sa kamar ana ganin kun mayar da hankalinku gaba ɗaya akan coronavirus, kun manta da wancan bakon jiya, wato rikicin makiyaya da manoma, ko kuma in ce 'yan bindiga. Kuma a baya-bayan nan abin da aka gani a jihar Zamfara, wasu ƙauyuka ana ganin jefi-jefi abin nan yana nema yana so, watakila ko saboda kuma da hankali ne kan coronavirus?
Eh to, babban matsala kamar da nake faɗa ma, ka san tauyewa ma ita ma lalura ce. Tauyuwa ta al'umma ita kanta lalurar kanta ce. Saboda haka dole mu a nan arewa sai mun sa hikima da kuma kwatantawa. Domin corona za ta zama biyu. Yanzu misali ni a Zamfara ina yaƙi da abu uku. Ina yaƙi da coronavirus, ina yaƙi da 'yan ta'adda, ina yaƙi da masu gina ma'adanai. Kwanakin baya ma kaji an kama wasu.
Za mu zo kan masu gina ma'adanan nan nan gaba kaɗan.
So ka gani ina yaƙi da abubuwa guda uku don ni kaɗai. Saboda haka abu ne wanda ka buga nan ka yi wancan ka yi wancan. Allah ne ke shigowa ya taimake mu. Don haka waɗannan 'yan ta'addan za ga cewa kamar misali an daɗe ba abin da ya faru. Duk matsalolin da kaji sun faru akwai abin da ya faru ne. Ko dai ka ji na an ga kila wani Fulatani 'yan sa kai sun kashe shi. Sannan mun sha ba da shawarar cewa don Allah don Annabi 'yan sa kai ɗin nan su bar taɓa al'umma, don Allah su bar taɓa Fulanin nan. Saboda Fulanin nan yawanci ba su da yafewa. Yawancin su ma za ka ga ba su san ma abin da suke ba, suna shaye-shaye. Yarorin za ka ga cewa wasu ba su ko san ba abin da ya dame su. Kashe mutum gare su ba wani abu ne. Saboda haka kai mai hankali dan sa kai da a cikin gari bai kamata ka ga Fulatani ya kashe ba, domin in ka kashe shi to za su yi igiya su taho su farma garin ku. Kai kila ka tsira, wanda bai sani ba bai ji bai gani ba a je a kashe shi babu li babu la. Kaga waɗannan matsalolin dole sai an taru. Shi yasa ko ɗazu na magana a BBC cewa faɗa ne wanda ba wai na gwamnatin tarayya ɗaya ba ne, ba na sojoji ɗaya ba ne, ba na Bello Matawalle ɗaya ba ne, ba na jihar Zamfara ɗaya ba ne, daga baki ɗaya 'yan arewa namu ne. So dole sai
Ko wannan magana gwamna a wannan gabar, kamar dama ana ganin shirin sasancin da ka assasa a tsakaninka da 'yan bindiga a jihar Zamfara ya haifar da ɗa mai ido, ana samun ci gaba, an samu sauƙi. A jihar Katsina su ma kwanaki sun yi an samu sauƙi. To amma jihar Kaduna, wadda jihar Katsina da jihar Zamfara take maƙwabtaka da ita, ta ja daga ta ce ita ba sasanci tsakaninta da 'yan bindiga. To idan kuma ana ganin masana tsaro suna cewa idan ku kun yi sasanci jihar Kaduna ba ta za a dinga samun musaya, idan suka yi nan sai su shiga nan. Me kuke dangane da wannan misali gwamnan jihar Kaduna, me kuke tattauna akan maganar sulhu ɗin nan da sasanci?
Ina tabbata ma cewa idan ana son wannan maganar ta ƙare kwata-kwata dole sai mun dawo teburin sasanci an zauna. Shine gaskiyar magana. Duk wanda ke maganar bace, yanzu misali America yana bata yaƙi ba, ta je ta yaƙi a Afghanistan, Ta je ta yaƙi a Iraq, amma da ƙarshe dole sai da ta zamna teburi na sasanci aka yi sasanci da shi. So duk wanda zai ce ba babu inda America za ta je ta yaƙi ta ci nasara ta ce gashi ai ta ciwo nasara ta kama wurin nan 100% bai yiwa. But sasancin nan idan mun tsaya za mu yi tsakaninmu da Allah, to ina tabbatar ma za mu ci nasara. Sannan kada mu sa yaudara ga maganar sasancin, kada mu sa siyasa ga maganar sasancin. Sannan su waɗanda su kuma ke ƙoƙari zamna suke gefe suna tunanin cewa a je a kashe wannan yau na a tada wannan na a ƙone wannan su ji daɗi su ce wani ya kasa. Dole su ma sai sun ji tsoron Allah, sun da sun zamna sun ɗauki cewa su ma wannan fitina wata su ce, ba wai ta wani bace, ba wai ta wani ya yi nasara bace, ba ita bace, ta ainihin a samu natsuwa a cikin gari. Domin yau in bata shahe ka ba, gobe tana shahar dan uwanka. So magana ce wadda sai an cire siyasa kwata-kwata, sai an cire girman kai, sai an cire duk wata izza da aga mutum, a zo a zamna a yi magana ta tsakanin da Allah. Mi mutanen nan ke so? Menene problem din su?
Yawa dama, Your Excellency, abin da zan tambaya shine in ce ɗaya daga cikin wato abubuwa da kuke na maganar sasanci shine a gina wa Fulani makiyaya makarantu, a kuma biya musu bukatunsu. Sai kuma gashi yanzu kuɗin jiha ka zuba su sosai wurin coronavirus. Shin yanzu ya za a kenan da cika musu alƙawura a wannan shekarar?
Na faɗa ma ina da matsalar kuɗi. Ko ka taɓa ji ga jarida ko gidan talabijin?
To amma kuma ai a yanzu ka ce idan gwamnatin tarayya ta baka zaka ansa, ma'ana kana da buƙata kenan.
Ban tambaya ba, in tabban kenan ta ga hakkina ne zan karɓa. Saboda ko ban karɓa ba na wa al'umma ta shiri domin abin da za a ban zan iya taimaki al'umma ta.
To
But a matsayin ni Bello Matawalle wallahi ba na so. Ni matsayi na Bello ba na so.
Amma jihar Zamfara tana so?
Ai za a Zamfara an bata, ai ba don ne ba, don waɗanda za a yi ma aiki su amfana, wannan an ba da tana so.
To kamar
Saboda haka sannan ban da ce ga matsala ta ba, ko ban ce ga inda nake son a taimaka ba. Misali zai ma mun so motoci domin wannan tsaro din. Yana hawa muka sai motoci domin tsaro. Na yi buƙata da nemi a ba mu waiba domin motocin nan ba ni za amfani da su ba, za mu ba 'yan sanda, za mu ba sojoji, za mu ba civil defense, za mu ba 'yan sanda, za mu ba kowa. Muka bi a ba da waiba. Shugaban kasa ya yarda ya ce in je in ga minista ta kuɗi domin a ba da waiba motocin nan. Motocin nan watan su 8 a port a Lagos. Damaras kawai Allah ɗaya sa abin da aka biya. Amma matan nan bata ba da waiba ba. Ga shi nan mun samu kuɗi ma an so motocin mu. Saboda ka abu ne wanda wato abu ne wanda ƙasar ma akwai su kansu ma'aikatan gwamnatin ko can na tare, shi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ko yana son ya yi abu, wasu ma'aikatan shi ba sa so, wasu ma'aikatan su suke ƙoƙari su dolga zama gwamnatin gabaki ɗaya. Domin babu dalili a matsayin ina gwamna na sawo motoci in ba jami'an tsaro, ya ce a je a ban wai ba, minista ta hana. Kuma minista gaba Hausa ce, 'yar Kaduna ce.
To amma kamar wannan zargin da
Ka gane ko babu dalili ke minista domin ba ni za a amfani da motoci.
mai girma gwamna, kamar Kamar wannan zargin da kake, wasu ma suna cewa motocin nan da aka fara aiki da su kamar tsohon gwamnatin jihar Zamfara ce ta saya.
Ya? Ai gobe za a ɗauki bidiyo a tura maka, sabbi ne yanzu haka suna nan suna zuwa. Yau muna da mota 137 wadda ta shigo cikin Gusau yau, sababbi ne katakau. Ko da ni zo babu motar da ni isko da sojoji ka aiki da ita ko 'yan sanda ka aiki da ita. Ka bincike record, akwai record wanda lokacin da zan karɓi mulki wanda aka rubuta, kuma tsohon mataimakin gwamna mai yi ma tsohon gwamna mataimaki shi nisa ciyaman na wannan bincike, kuma akwai su a ƙasa. Sannan waɗanda motoci ma nake gaya maka suna nan ko raba su ba mu yanzu ne suke zuwa saboda sun daɗe biya kuɗi, minista ta yi taƙi wai ba, don haka mun je mun biya wai ba. Wanda yake waiban nan da muka biya bai kamata ba, don motocin nan ba jiha za ta amfani da su ba sosai. Sojoji za a ba da 'yan sanda da SSS su yi aiki, wanda aiki ne na gwamnatin tarayya ta yi wannan, amma gwamnatin jiha ta zo ta sayo ta ba da maimakon a ba da wannan, wanda kaga ideally shi shugaban kasa bai da laifi ko kaɗan don ya ce a yi, amma minista ba ta yi ba. So kaga irin waɗannan mutane bai kamata ma a ce suna tare da gwamnati ba, don su ne ko da mutum kana da zil, kana da niyya na kai wani abu na alheri, ba za ka yi ba in ka fita irin waɗannan mutane.
Dama kuma gwamna akwai dama Gwamna, kana jam'iyyar PDP wadda take jam'iyya mai adawa a tarayyar Najeriya a yanzu. Wasu dama suna cewa kamar ba ka samun goyon baya daga gwamnatin tarayya saboda kana wannan jam'iyya ne. Ya wannan abin yake daga wurinka?
To ni shi dai shugaban ƙasa wallahi duk abun da na kai mai bai kwana zai yi. Shine gaskiyar magana. Duk abun da na kai mai zai yi wallahi.
Sannan kuma misali jami'an tsaro, duk wani abu wanda za a ce ma jami'an tsaro na Najeriya su yi man, wallahi za su yi, suna yi. Kai da yadda matsalar mu take, babu wani abu wanda ya hito ko daga Central Bank ko daga wai minista ta finance na ba da tallafi ga mutanen Zamfara ko na wannan gefe, babu shi gaskiya. Ba abin da an kai. Babu wata ma'aikata banda waɗanga jami'an tsaron da an tare da mu na duk wani abu da ya tayi zaga jami'an tsaro da sojoji da SSS da civil defense da police, za ga nan take da shugaban ƙasa ce masu yi mana abu, wallahi nan take ba a minti 5 ba su ba. Amma dai magana wai a ce al'umma, yanzu misali Zamfara, babu inda ba a ba da basussuka, bankin ƙasa ya ba da basussuka an tallafa ma al'umma, amma na Central Bank bai ba Zamfara ba, ba ai ba.
Na'am.
Misali.
Kamar mai girma gwamna, mu dawo gida jihar Zamfara. Akwai batu na masu riƙe da masarautun gargajiya a jihar Zamfara da kasa kwamiti ya gano ya ce suna da laifi. Sannan kuma kwanaki can gwamnatin ku ta taɓa fitowa ta ce za ta tattara sunayen waɗanda suke wato sa hannu wurin tada rikici da aka yi ta kashe-kashe a jihar Zamfara. Shi ina batun waɗanda ake zargi da yin wannan aiki ne? Wasu suna ganin kamar abin ya sha ruwa, ko dai tunda an samu zaman lafiya shikenan gwamnati ta magana ta ɗan yi shiru haka.
Ai shi kamar yadda ka sani, shi a bincike hawa-hawa ne. Ba haka kawai shikenan don an baka bincike baka zauna, oke to shikenan na ka je za faru. Za ka yi na farko kuma za a baka shi, in ka diba kuma za ka kai. Lokacin da aka yi binciken nan ba mu da kwamishinoni, su ne council members, babu su. Saboda haka abin da ya kamata mu yi a wannan lokaci, mu sa a yi muna white paper ko committee of inquiry. Wanda muka ba ya yi kwamitin nan saboda harka ta danganci sarakunansu, ya ji bai iyawa, ya ce bai ya faɗa mana ba, an taɓa shi an shi chairmanship ɗin nan ya yi bai yi ba. Saboda haka daga baya sai gashi muka yi kwamishinoni. Don haka muna da ƙuduri na mun riga mun rubuta an tura ma council. In ba don ma matsalar da ta coronavirus ba, council za su zamna a kai, za a yi white paper kuma za a hukuntar da duk wanda ba a tunani akan wannan abu. So illa dai abu ne kamar da mutane suka sani, ba ka yin saurin yin abu sai ka tabbatar da gaskiyar shi. So haka ba wai daidai ba, ba dole ba ne don na ce ka kayo abu ka kawo man shikenan abun da ka kawo 100% gaskiya ne. A'a, domin ba za mu so mu ci zalun kowa ba, za mu tabbatar da gaskiya da sahihancin ko menene kafin mu ɗauki mataki.
Na'am. To, Your Excellency, sai mu je ga batun
Haka ina tabbatar ma da cewa in Allah
Sai mu je ga batun haƙar ma'adinai. A baya-bayan nan kuma an kwashe shekaru da yawa ana ruwaito jihar Zamfara a cikin jihohin da suke fama da fatara, cewa tana cikin jihohin da babu tattalin arziki sosai. Gashi kuma kuna da ma'adinai. To kuma ma'adanan sai ake ganin kamar 'yan China, wato 'yan ƙasashen waje irin 'yan ƙasar China, ana zargin cewa suna zuwa suna haƙar ma'adinai ba bisa ƙa'ida ba. Wani hali ake ciki ne dangane da wannan batu maganar ma'adanan nan?
Ai ba zargi ba ne, gaskiya ce, domin na sama an kama su. A duk inda ake illegal mining nasa an je an kori mutanen nan. Kuma na rubuta ma mai girma shugaban kasa, kuma ya riga ya ba mu damar cewa duk inda suke a kore su kuma a kama su kuma a hukuntar da su. Yanzu maganar ganin ke ma yan can din suna nan ma an gurfanar da su gaban kotu a Abuja. Da aka kama suna aka tura su Abuja kuma an gurfanar da su, kuma na ji shi kanshi minista na ma'adanai ya magana akan wannan. Don haka kamar yadda ka faɗa, Zamfara Allah albarkace ta da ma'adanai, kuma nan ba da daɗewa shugaban ƙasa ya ba da dama cewa kamfuna su shigo Zamfara domin a ci gaba da haƙa waɗannan ma'adanai da Allah albarkace mu. Ina tabbatar ma nan ba da daɗewa ba, in Allah yarda, shugaban ƙasa zai faɗa ma duniya halin da Zamfara take ciki da kuma abubuwan da za a samu a Zamfara. Fatan mu shine Allah da nan gaba Zamfara ta ciyar da Najeriya gabaki ɗaya, saboda mu huta da maganar hitunan mai hito mai hito. Allah ya albarkaci Arewa, don haka mu gwamnoni dole mu tashi tsaye mu tabbatar da abubuwan da Allah ya ba mu, mu yi tsaye haɗin gwiwa da gwamnatin tarayya, mu tabbatar da mutanen mu sun amfana da waɗannan abubuwa domin mu wuce gorin da aka yi mana cewa mu Arewa ba mu da komi banda shanu da sauransu. To Allah ya albarkace mu ma kamar yadda albarkace su.
Na'am. Tun farkon hirar nan tamu ka ce kana wato yaƙi da abu uku: na ɗaya coronavirus, sai kuma ta'addanci, sai kuma talauci.
Kuma kamar shi ɓangaren talauci ɗin nan, wani irin abu gwamnatin ka take yi na ta ganin cewa an wato mutanen jihar Zamfara sun samu abin yi kuma sun fita daga cikin wannan jeri?
Eh, to kamar yanzu kaga 'yan ayyukan da ake badawa, mun ba da kwangilar gina asibiti 147 a duka mazaɓunmu na Zamfara, 147. Wanda yake kaga da a mazaɓa sai kaga cewa babu wani abu da ke shiga a wannan mazaɓa wanda mutane za su amfana, ko kuma kila ma a samu wanda za su yi lebaranci su samu abin da sun kaci. But amma yanzu alhamdulillah za a ga cewa duka za a ga garuruwa ana yan ayyukan da mutane suna ɗan samun abin da za su ci, kuma ana sayan abubuwa. Sannan kuma yawancin yan kwangila mun ba su umarnin cewa duk abin da za su saye su saye shi a gida, ko ma'aikata da za su ɗauka aiki to cikin wannan garin, kada su je wani gari su ɗauko ma'aikata. So ana wannan. Sannan gwamnati tana tsare-tsare na bayan wannan azumi da abinci a mu taimaka ma al'umma domin ganin cewa mun rage masu raɗaɗin zaman gida da suke yi domin su samu abin da suke yi. Kuma ga wannan azumi alhamdulillahi mun yi aka gwargwado abin da Allah hore muna zuwa ga al'umma domin mutane su samu abin da suka yi. Da ana ciyarwa a cibiya 300 ta ga lokacin azumi. Sai zuwa na faɗaɗa yanzu cibiya 888 aka yi ta ciyar da mutane marayu da sauransu. Kuma an rarraba ko tufafi, wannan karo an ba da tufafi na maraya 40,000 a wannan jiha ta Zamfara, da kowanne da kuɗin ɗinkin da zai ɗinki, sannan kuma da inda za a dafa abinci. Saboda haka muna ƙoƙari mu ga cewa dai mutane an rage wannan abu. Sannan kuma muna son kasuwannin mu su buɗe, ana ayyuka cikin jiha yanzu. Saboda haka 'yan kasuwa maybe za ka bincika za ka ji yanzu kasuwanci ya fara bunƙasa a cikin jihar Zamfara. Sannan ko ajiyar ɗinmu ya fara, wato kuɗin shiga sun fara yawa a cikin
Kuɗin shiga na cikin gida. To akwai tallafi da muke da labarin cewa har riga gwamnati takan bi Fulani ta kai musu tallafi. Tallafi da jami'an ku suke shiga Fulani, wato har riga su kai musu tallafi, kamar menene dalilin bin Fulani har riga a je a kai musu irin wannan tallafin?
Su ma 'yan Najeriya ne, kuma su ma akwai hakkin su a kaina. Saka tun da ko akwai hakkin su a kaina, yadda kowa da musulmi da kirista yake da hakki a kaina na Zamfara, su ma suna da hakki a kaina. Saboda idan an ba mutanen gari su ma dole ne a ba su, saboda inda ba su cikin Zamfara to kaga ba ni da hakki a kansu.
Dama wasu suna cewa dangane da maganar shirin sasancin nan kamar kun mai da Fulani sun zama 'yan lele.
Kai ma Ƙarshen ta ba haka in ba a baka ba za in ba a ba su ba kai za ka fara zagin muka ce to me yasa ba Fulani ba.
Kuna jin tsoron su.
Saboda haka mu muna yi ne saboda ganin cewa hakkin kowa yana kan mu. Ga Binta nan kusa gare ka, ita ma Bafulatana ce, ka tambaye ta. Don haka ita ma in ba Fulani ba za ka ji ta fara zagin babanta cewa da ni. Saboda haka muna yi ma kowa da kowa, alhamdulillah.
To, Your Excellency, ina ga sai mu shiga fagen duba ra'ayoyin mutane, wadda gaskiya tun lokacin da muka fara tattaunawa da kai mutane da dama da suke rubutawa a shafinmu na Facebook suna maka fatan alheri, suna maka gaisuwa ta musamman. Kamar yanzu bari in ga akwai Nura Musa ya ce Dodo for life, kamar sunan da ka ce ake kiranka da shi a bayan fage. Sai ya ce Dodo for life. Akwai kuma Mubarak S ya ce sosai kuwa. Sai Gali Manzo Mamman ya ce Allah ya kare ka a cikin wato taimakon talakawa da kake. To akwai dai akwai ra'ayoyi da suka shafi irin wannan sosai. To ina ga sai mu je ga wato akwai Bili Baban Khalid ya ce salam Bili Baban Khalid, tambaya ta ita ce wanne mataki gwamnatin jihar Zamfara ke ɗauka don kare al'ummarta, ya kuma batun sasanci da 'yan ta'adda, hakan ko ya haifar da ɗa ido? Wannan ka riga ka ansa wannan tambayar ai ko?
Na ansa ta. Kuma ƙarin bayani, matakin da ake ɗauka, da mutane suna tunanin cewa sojoji an kai su ne kawai Katsina, amma ba haka magana take ba. Sojojin za su zo su yi aiki Katsina, su yi Zamfara, su yi Kaduna, su yi Neja. Saboda ka aiki ne wanda an ka ɗauko za mu kuma duka gwamnati mu yi magana cewa lallai wannan aiki za a yi shi a tabbatar da an ƙara wannan aiki insha Allah. Don haka su waɗanda ba su yarda da sasancin nan ba to za su san da cewa akwai hukuma.
To akwai Umar Ahmad ya ce, shin ya gwamnati ke ji a duk lokacin da 'yan bindiga suka hallaka mutane?
Eh, kamar da nake cewa, kamar tun jiya, yanzu nan kwamishina ya bani. Ka gani, wallahi tun jiya har yanzu ina jin bai kwana na 2 hours ba, tun jiya har yanzu bai kwana na awa 2 wallahi. Saboda a koyaushe ina ƙoƙari in tabbatar da kowace local government na buga na ji me ake ciki.
Wato baka samu kayi bacci na awa 2 ba a cikin awa 24.
Inda za a ji za a tura sojoji, nan take in buga ma sojoji duk inda suka ayi mufin ɗin su su taho a tura su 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 kai a gudunmuwa a waje. To haka muke so Allah. Saboda haka ba daɗi na ba ne yau a kashe kaza guda a Zamfara balle mutum. A sahibi cikin bakin cikin wannan al'amari nike, domin abu ne wanda ba ka iya maganin shi, Allah ne kawai ke iya maganin wannan. Da kuma a ci gaba da addu'o'i na Allah shi mana maganin waɗannan azzalumai, kuma Allah shi kare al'umma, shine kawai mafita gare mu.
To ka ce kamar jami'an tsaron da aka turo jihar Katsina a baya-bayan nan za su yi aiki har ma a jihar Zamfara. To ku da kuke da batun sasanci yana aiki a kuma hada da ƙarfin soji? Hello, Your Excellency, kana tare da mu?
Eh, ina tare ku. Ina tare ku.
Yawwa, nake cewa kamar ku da kuke da shirin sasanci da yake aiki, kuma ka ce jami'an tsaro za su shigo jihar Zamfara.
Kana ji na? Kana ji na?
Wani zai ce anya wannan ba zai taɓa shirin sasancin naku ba?
Eh, ka san sasancin akwai waɗanda har yanzu ba su yarda da sasancin ba. So waɗanda na yarda da sasancin an san inda suke, kuma sun tsare garuruwan su, babu matsala a wajen. Saboda haka akwai inda waɗanda ba su yarda da sasanci ba, wannan gehen su lalle tabbas sai mun kai masu farmaki. Saboda ba su yarda da sasancin ba. Mun yi su yarda da sasancin sun kiya. Don haka mun san inda 'yan sasancin sun yarda da sasanci ba za a taɓa wajen ba. Amma duk wanda bai yarda da sasanci ba, to lalle shi kuma za a kai mashi farmaki ko shi waye.
Na'am. To ma'ana kenan wanda ya rungumi sasanci zai samu sassauci naku, wanda kuma bai runguma ba zai ga wato ƙarfin gwamnati.
Ƙwarai ku, ƙwarai ku, insha Allah. Kuma Allah zai aza mu a kuma suna zalunta al'umma ne.
To akwai Akwai Aƙilu Lawal Jabaka ya ce DW ku tambayar min gwamna Matawalle ya ce ya yi sulhu da 'yan bindiga, amma har yanzu ba a daina kai hare-hare ba a sassan jihar Zamfara kamar ƙauyukan da Damaga da Dukki da Kadauri da Jabaka da sauransu. To Allah ya sa na faɗi sunan ƙauyukan daidai. Gwamna, ka san
A'a, ba ga faɗi ba.
ban faɗi daidai ba ko?
Ka da amma dai duka magana kamar yadda nake faɗa, akwai waɗanda suke sasancin waɗanda sun yarda ba su taɓa wajejen su, akwai waɗanda ba su yarda ba.
To amma
So kamar da ni alkawali, waɗanda duk ba su yarda nan ba, to gwamnati za ta kai musu farmaki. Saboda an yi haka na an kai farmaki a Zurmi kuma an ga abin da ya faru. Don haka har yanzu waɗanda ba su yarda sasanci ba, to gwamnati na nan kan bakanta za ta kai farmaki wajen insha Allah.
Akwai Tukur Harka tsohon garin Rijau ne ko Rija ya ce akwai jami'an tsaro da ake samun labarin suna karɓar na goro a garin Ɗaki Takwas da ke ƙaramar hukumar Bukuyum da na garin Gumi. Ko mai girma gwamna ya san da haka?
A to ina kan zan sani in ba da ya faɗa ba. Ka san su ne, me suna ne kace? Me sunan shi?
Tukur Harka tsohon garin Rija ne ko Kori?
Kaga Tukur haka su ne irin duniya, don haka su ka iya ganin waɗannan abubuwa. Ina gwamna ina ganin
To amma yanzu da ka ji wani mataki za ka ɗauka?
To irin wannan inda zai yi ya tabbatar da ya gano suwa yake yi, ya gano sunan shi, ya ɗauki hoto ne. Irin wannan ba shi ɗaya ba, duk wani wanda ya ga jami'an tsaro na an san na goro, to ya ɗauki hoton mutumin nan da sunan shi ya turo muna. Tun daga peji na Facebook, mutum na iya turo man hoton mutumin nan, shi ko ga aikin da za a yi radda ya turo hoton nan.
To batun ya yake da suna wanda yake jin tsoron ɗan sanda mai makami har ya tsaya ya ɗauki hotonsa?
A ya aka ya gado ya amshi kuɗin. Ya aka ya amshi kuɗi in bai iya, ai ko ne cikin aljihu ne yana ɗan sa kyamara ya ɗan abun nan.
Ya ɗan ɗaukai hoto ɓal ko ya ga suna na laƙe ga tag ɗin shi, sai ya kawo mana sunan shi.
Na'am. To akwai Nasir Usman Rawaya shi akwai Nasir Usman Rawaya shi kuma cewa Oh, Rawaya.
Rawaya.
Haka ya ce mai girma gwamna da ya ɗauki alwashin cewa zai fallasa sunayen waɗannan mutane, amma yanzu mun ji shiru. Wato mutanen da suka kawo da tsaro kamar da muka yi magana ɗazu.
Ai lokacin da za a fallasa suna abin aka ce ba ka yi ma ghost a white paper, sai wanda ka ba ka yi ma white paper, sai wanda ka tabbatar da ga sunan shi. Sai ka idan bincike ya tabbatar da exactly. To shi ne wannan sai a ce to wane an ƙara an tantance dai an tabbatar da cewa wane da wane da wane da wane suna ciki. Saboda haka ina kira ga wannan ɗan rawaya ya ƙara haƙuri, zai ji wannan bayani Allah da ba da daɗewa ba.
To akwai Bashir A. Rilwan ya ce, Salam DW, don Allah ina son a tambayin mana gwamna ƙarin bayani akan scholarship na ɗaliban makarantun gaba da sakandare. Na gode.
To kamar da sani kore ni zo dai babu scholarship, ni zo ni introducing din scholarship, kuma an ɗauki mutane, na ga an ta ɗauko hotunan su da waɗanda a Cyprus da waɗanda a India da waɗanda a ina aka kai su Sudan. Saboda haka yana da yanayi. Ni a matsayina na gwamna sai an turo man in gani, kuma kamar da na faɗi ban dai mutum ban ba da mutum ɗaya ba wallahi daga cikin 'yan uwana ko wani amini na. Kuma har Allah ya isa na yi ma 'yan kwamitin nan cewa idan suka ɗauki wanda ba ɗan talaka ba, Allah shi san man, Allah shi isan ma al'umma. Ba ni da sha'awa a san kuɗa idan na ba su mutum ɗaya kada su ba ma asiri su faɗe shi. Don haka ni na ce aje a zaɓo inda na cancanta, aje a kai su, ban da interest na kowa. Bukata ta yau ɗan talaka wanda yana da ilimi amma bai iya zuwa ya ƙaro ilimi, to buƙata ta a ɗauke shi aje a kai shi inda zai ƙaro ilimi ya zo ya amfani jihar Zamfara. Saboda haka wannan aiki ne da scholarship in sun kawo man akan rantsar da su da ni, to na san da duk abin da za su kawo gaskiya za su kawo. Saboda haka ban gane bayanin da yake so a yi mashi akai ba, saboda na san dai wannan batch din ya wancan batch din ya ce kuma yanzu
Ni dama amma abin da bacin wato ɗaukar nauyin karatu da ake zuwa ƙasashen waje, akwai wato kuɗi na tallafi na scholarship ɗin da ake badawa a cikin gida. Na sani haka a makarantu kamar mutanen da suke kamar makarantar Tsafe haka, ɗalibai da suke irin waɗannan makarantun haka, gwamnati takan ba su wasu kuɗi haka a shekara na abin da suke kira scholarship na tallafi. Shine ina tsammanin kamar abin da yake son ya ji, gwamnatin ka ta ware kuɗi da za ta ba
wannan aka ga su ministry za amu abin da muka concentration yanzu akan shi shine na daidai mu samu mu ba su ilimi ingantacce. Na biyu, mu tabbatar da makarantun nan mu gyara su. Na uku, mu tabbatar da abin da za su ci abu ne wanda kowa na iya cin abincin nan. Wanda ka gani da kaina ni je makarantun ne in ga abincin da suke ci. Akwai makarantar na ta nisa da principal da malaman duka sai da na tabbatar da sun ci abincin nan na makaranta domin su ji in yana da daɗi in bai da daɗi. Wanda tun daga wannan lokaci, domin a Zamfara ana ba 'yan makaranta kwai, ni da kaina nisa kwamiti a rinka bincika ana ba da kwai ana ba da kaji. To buƙatar mu idan yaro ya samu natsuwa na karatu, in ka ce ma ka bashi kuɗi, to na me za ka bashi? Abinda a dole ka bashi, ka bashi karatu ingantacce. Don in ka ce ka yi zaman bashi kuɗi, an ce ka koya ma mutum zaman kamun kifi, kada ka rinka bashi kifi. Idan ka koya mai, ka bashi ilimi mai kyau wanda in ya ƙare kuma za ka ƙara shi gaba ka biya mai, to shine. Amma yau ɗan secondary school ya ce to ka bashi kuɗi, to na me za ka bashi? Tunda an ba da hutun nan dai.
Mubarak Hassan Gusau, gwamna Mubarak Hassan Gusau ya ce shi dai yana roƙon don Allah ku cire musu dokar hana fita ta dare ɗin nan.
To wannan doka kaga ba ni na sata ba, wannan duk Najeriya aka sata, shugaban ƙasa ya sata, ba hurumi na ba ne Mubarak. Don haka ku yi haƙuri ga wannan, ba ni ne yi ba, kuma ba zan shiga hurumin wani ba. Amma inda a hurumi na, to ni na maku wannan. Amma dokar dare wannan duk Najeriya ce shugaban ƙasa saka ta, kuma umarni ya ba jami'an tsaro na ayi haka nan.
8 zuwa ƙarfe 6 na asuba, ba hurumin gwamnati ba ne na jiha.
Akwai Comrade Autan gwamna ya ce, to mai girma gwamna, ya batun kafa masana'antu a jihar Zamfara?
Eh, masana'antu kamar yadda ka sani yanzu in za ka je za ka ga waɗanda ke hotel wanda PPP ne, babu kuɗin gwamnati. Amma na yi mamaki jiya da na je na ga abun da sun kai wanda za su yi hotel 3 star hotel a Zamfara, wanda suna zo da kansu kaje suna yi. Kuma akwai tsari da mun kai wanda kwamishina na masana'antu ya je a China, ya je sun yi tafiya domin kawo injinona na yin man gyaɗa da kuma na tasa shinkafa. Wannan coronavirus ɗin ce ta hana su koma domin su saka kayan cikin kwantena a shigo da su. Saboda haka wannan cutar ta damar da mutane da dama. In ba don ma na yi tsaye ba ga issue na maganar hotel ɗin, har yanzu su suna aiki ba su tafi ba. Haka shi ma maganar airport ɗinmu da muke yi, shi ma don wannan matsalar ce suna da yi har yanzu dai a haka nan betta, saboda yawancin su 'yan China ne ke yi, dole kowa ya ji tsoro ya tafi shi. But still suna nan, is on course. So illa fatan mu Allah shi nuna mana wucewa wannan coronavirus, domin kowa yanzu tsoron wani yake ji. Don da mu kanmu kaga mun shiga kulle, ba mu hita, muna cikin gida koyaushe, muna zama ba mu kusa ga mutane. So abu ne wanda Allah ya kawo wannan al'amari, kuma mu roki Allah ya sa wannan abu ya wuce domin ci gaba ya ci gaba a cikin wannan jiha ta mu ta Zamfara.
To, Your Excellency, ya kamata mu baka ka huta, to amma kuma jama'a gaskiya suna son ka ci gaba da kasancewa tare da su, watakila a mako na kenan, domin ga tambayoyin nan suna ta
Ai kaga sun ci sun ƙoshi, ni kuma tun da na sha ruwa ne salloli na nake zaune, amma kuma cikin su ya cika ciki ne yanzu ni yana so ya hana ni ci.
nan To akwai Ahmed Rabi ɗan Duniya ya ce, Ahmed Rabi.
Da nace ba Allah subhanahu
To ga tambayar Ahmed Rabi ɗan Duna, amma Zainab Alhassan Jinin Dabo, ikon Allah. Abinda ta ce kenan, ba mu sani ba Zainab ta yi tambaya, ta dai ce da ikon Allah. To shi Ahmad Rabi ‘yan Duna cewa yake kamar wane irin mataki gwamna ya ɗauka akan manyan mutane na jihar Zamfara da suka fita ƙasashen waje da ake kyauta zaton sun yi mu'amala da masu coronavirus. Kuna da irin waɗannan mutane a
To suwa, ai kowa ko kai ka zo yanzu sai na aje ka yan kar kayan sati 2 ba shigowa cikin jihar Zamfara, don sai na sa an bincike ka an tabbatar da lafiyarka.
To ma'ana kenan kamar
Saboda haka ko mi girma to ina tabbatar ma sai ka tsaya sati 2 yan kar, sai mun tabbatar da lafiyar ka sannan za mu baka ka shigo.
Wato ka rufe jiha kake nan gam gam kenan.
Eh, ƙwarai ko, insha Allah.
To Your Excellency, tambaya ta ƙarshe da zan maka ita ce kamar a 'yan shekarun da kai na gwamna zuwa yanzu, watannin da kai, kwanakin da kai akan wannan kujera, kamar menene ya fi sosa maka rai da watakila za ka ce da baka san shi ba sai da ka hau wannan kujera sannan ka gan shi baro-baro?
Eh to, a babban matsalar da ke faruwa ne, abin da ke so mara a kowace da ɗan adam musulmi zai je ya kashe ɗan uwan shi musulmi. Babu illar da ta kai ga wannan, babu abin da ya so mara irin wannan. Domin ni tunani na, mutum ma ya je ya ba shi wuƙa ya yanka kaza ko rago jikin shi, balle a ce ka ɗauki bindiga ka kashe mutum ɗaya, ka kashe mutum, ka kashe mutum ba. Wannan ba wannan annobar ta yi ta coronavirus wanda mutum ɗan adam musulmi ɗan musulma ya te kashe mutum. Sannan mutum ɗan adam musulmi ɗan musulma ya ji daɗi don an te an kashe wani, ya ji daɗi daga har bugun har kuri ya kai ayo an kashe mutum kaza, gobe an kashe mutum kaza. Musulmi wanda ya yarda da Allah, wanda ya san da shi ma rayuwar shi cikin sakan guda Allah na ya ɗaukar ta, amma kaga har jin daɗi ya kai don an te an kashe wasu. Tunane ne cewa a'a, ai bari a cewa ne a kasa. Bai tunanin wannan rayuwar da aka ɗauka, bai tunanin iyalin wannan da an kashe mi suka ciki, mi suka ji, mi suka fuskanta. Shi tunanin ne buƙata ta biya. To wani abu yana ɗaya daga cikin abun da ni da na sani na harka ta mulki.
Wanda mutum za ka ga cewa yana jin daɗi ya ji cewa an kashe wani, ko har yayatawa ya kai an kashe wani, ko jin daɗi ma ya kai a ce an kai hari wuri kaza. Wannan ba ƙarama bala'i ba ce ga mu musulmai da kuma Hausawa, wanda mun yarda da Allah ko mun yarda da cewa akwai ranar tashin kiyama. Wannan shine abin da kawai ya ke taɓa ni a koyaushe tuna wannan.
Na so mu sallama yanzu ta, amma ga tambayar da aka yi wadda ta shafe mu 'yan jarida, tunda mun tambayi mu wasu, ya kamata mu ma mu yi ta domin kanmu. Wani Abdullahi, sai dai ban san sunan nasa na gaba ba, ya wuce, ya ce wai menene sa gwamna Matawalle ya fi mutunta 'yan social media akan 'yan jarida?
To kila ku 'yan jarida ba ku matsowa kusa, shi yasa ko kila kuna can gehe kuna ta jarida, su ko 'yan social media su haɗu suna tare da gwamna.
To kamar
Amma kuma ba haka.
Kuma ana ganin ka naɗa 'yan masu taimaka maka akan kafafen sada zumunta ɗin nan da yawa bila adadin.
Amma ai director general ɗina press ɗan jarida ne, advisor ɗina on media ɗan jarida ne, kuma ka sani ba ma ɗan jihar Zamfara ba ne, ɗan Bauchi State ne. Kowa ya san shi, ya san Baffa, saboda ka ɗan jarida ne. Don haka su ce ba a mutunta su ba. Sannan sai ka tambaye su, kahin in zama gwamna a nan jihar Zamfara, kahin in zama gwamna, ka tambaye su wace mota ne ba su 'yan jarida kahin ma in zama gwamna. Sannan da ni zan gwamna, wata nawa ni na ba su sabon mota bus katakau, wata nawa ni? Saboda idan yau 'yan jarida na jihar Zamfara suka yi wannan magana, to ba su yi mun Bello Matawalle adalci.
Ba za mu iya tabbatarwa, bai rubuta ko daga ina yake ba, shi dai ya dai ce sunansa Abdullahi, amma tsokacin nasa ya yi gaba, bai dai faɗi daga ko ina yake ba, ya dai ce da me yasa gwamna yake fifita 'yan social media.
To ni ban san ba, na ji ba, ban ga sunan nashi ba, amma dai wannan shine gaskiyar magana. Na san 'yan jarida na wani, tun da ai kaga yanzu ka kai aboki na kake ko kuma ga ɗiyata nan na ga tana nan tare da kai.
To ya Excellency, ina ga a haka za mu kitse wannan tattaunawa. Mun gode ƙwarai da gaske da ka ba mu lokaci muka tattauna, duk da an samu tutsin na'ura. Muna fata kuma jama'a za su yi mana afuwa da bamu zo kai tsaye ba. Sai ka yi ma jama'a sallama da saƙonka na ƙarshe gare su, sai wani lokaci.
To ina godiya, duk da na ga wani Fatihu Mamanu ya ce don Allah a gyara masa ruwan sha, to amma ba mu san ina yake mihi ba, ina ne za a gyara mashi ruwan sha. Na san da ana ƙoƙarin gyaran ruwan sha a jihar Zamfara ana yi, kuma babban abun ban mamaki, duk Najeriya Zamfara ce kaɗai abba a biyan ruwa, bil na ruwa kyauta aka shan bil na ruwa, wanda gwamnati duk wata tana kashe miliyan 38 tana sayan diesel gas domin a sai a samu injonin ruwa ta bada ruwa, wanda duk Najeriya na san mu ɗaya ne kai a taƙaice Najeriya kusan.
Amma mutumin da ke ƙauyen Gurbin Ɓaure yana shan ruwan famfo kyauta?
A ka tambayi ɗan Gurbin Ɓaure, akwai ruwa yana sha. In babu kuma za mu ƙoƙari mu diba don na kana da interest a Gurbin Ɓaure kenan.
To mai girma gwamna, mun gode sosai da ka bamu lokaci. Kuma na amana jama'a sun ji daɗin kasancewa tare da kai, tun daga shi nan jama'a suna ci gaba da daɗowa, kuma na san za su ci gaba da bayyana. Yau Fatihu ya ce Gusau Sabon Fegi, Fatihu Mamman.
Sabon Fegi, na gani, to shi kenan.
Wannan ne suke buƙatar ruwan sha.
To Fatihu, na gani, insha Allah za a diba.
Yawwa. To mun gode sosai, Your Excellency. Jama'a muna godiya sosai da fatan za ku ci gaba.
Zan je in ci zogala na sai in kwanta. Zogale da kuli, kaga shikenan in kwanta.
Zogale da kuli kuli su za ka yi buɗe baki da su, kila yanzu za ka yi buɗe baki.
A eh, ƙwarai ku, yanzu zan ce in ci zogala ta kawai zai na kwanta.
To da kuma ɗumame.
Eh, duka zan ci.